An lakaɗawa Mai Wushirya shegen duka a Saudiyya. Kwankwaso maƙiyin Arewa ne, cewar Aminu J Town. A halin yanzu dai rikici ya ɓarke bayan da Idris Mai Wushirya aka ga wani faifan bidiyo an suburbuɗe shi, wanda hakan ne fa ta jawo ya zo shi ya mai da martani. Idris Mai Wushiryan dai an ga dakashin da aka yi, inda wasu ke cewa lallai fa Mai Wushirya akwai sauran rina a kaba, ganin yadda abubuwan da yake ta aikatawa ba abu ne mai kyau ba. Kullum a TikTok da kuma sauran masurburbuɗan ma social media sai an ga yana ta tada husumiya. Amma a wannan karon Mai Wushirya ya ce shi yake da gaskiya, ganin abubuwan da mutane suka yi masa ba su kyauta masa ba, shi yasa ya ce shi fa ko Fir'auna ne idan ya dawo to wallahi za su yi rikici. Wanda hakan ne fa ya sa mutane suka ce to fa lalle ya kamata a ƙara ankarewa, ganin wasu abubuwan da suke ƙara taɓarɓarewa a harkar social media baki ɗaya. To masu sauraro, ku dai gane wa idonku.
Jama'a, ku tsaya ku saurari ku ga wannan bidiyon, abin da yake faruwa a kaina. In ka tsaya ka saura wata damiyo, in baka tsaya ba ma wata shar'iyo. To ni dai yanzu ga halin da ake ciki. Wai ku a tunanin ku, na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk wanda ka gani a duniya ya tunkaro ne ya ce za a yi rikici da ni, wallahi sai na biye mai, ko Fir'auna ne ya dawo. Sai dai idan ya ƙarfi na ya kau da ni, dama do or die ne. Na yadda ni da rigima, ban yadda da ja baya ba. Ai ƙara in tsaya ko na faɗi, na fi, me ake cewa, na fi ƙarfin abokin gaba da dai in gudu, ƙara in tsaya. Ko a tunanin wai akwai abu da zai iya zuwa baka gani ba? Kuma fa na da kufa jiki sai ciwo ike. Allah ya raba mu da talauci. Talauci ne duk ya ishe mu muke ta wannan abin. Da muna da kuɗi wallahi ba mu da wannan rikice-rikicen ba. In ba haka ba, kamar ni lokacin da ban da sayyara ma ba a yi bin wani wulaƙancin bari inda na da tseta jiya na dan kai ta service, ba zan iya zuba mai ba, na ajiya ya da ita, wai shi ne za a samu damar cin mutunci. Wai ana ta cewa ga zalimi ko wai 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 ko ga zalimi ko ne staff din tayar ne aka yi, kuma komai ya ma wuce. Amma batun wai a ce mun wai ga zalimi, ni fa ƙanin shi ne. Ko kai ma ga zalimi kana tira na yanzu ka ƙara maimaita mun wani gaibu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town ya ce Kwankwaso shine maƙiyin Arewa. Lalle J Town ya yi wannan magana inda ya ce bai fa gane wa Rabi'u Musa Kwankwaso ba irin tsilla-tsillan da yake ta yi a harkar siyasa. Lalle wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa a social media. Lalle abubuwa na ƙara taɓarɓarewa, ganin yadda wasu matsalolin ke ta faruwa, wasu kuma na siyasa, wasu kuma na bala'i bala'in ƙarshen zamani. To dai a wannan ɓangaren siyasan dai ta tabbata inda Aminu J Town dai wannan furici, sannan kuma ya ce ba za su bi Peter Obi ba, saboda Peter Obi maƙiyin Arewa ne kuma baya son 'yan Arewa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wani ne ya kira ni yanzu cikin abokanai na wanda suke bin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso matsayin jagoransu akan bidiyon da na yi jiya. Yana ƙara jaddada min duk Najeriya babu mai kishin Arewa irin Kwankwaso, babu kaza irin Kwankwaso, babu kaza irin Kwankwaso. Na yi amfani da wannan damar ne yanzu in ƙara wayar wa mutane kai dangane da abin da muka tattauna da shi, domin mutane su ƙara fahimtar cewa na rantse da Allah Kwankwaso na ɗaya daga cikin matsalan Arewa. Kuma a wannan karo na wannan canza jam'iyyar Kwankwaso yayi, na ƙara samun tabbacin cewa Kwankwaso ba masoyin Arewa ba ne, ba dan talaka yake yi ba. Abin da ya faru a jihar Kano muka dinga loda Abba Gida Gida cewa ya ci amana, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kwankwaso shine mai laifi. Na farko, Kwankwaso, a matsayinka na jagora wanda idan 'yan Arewa yake kanka, ka yadda da cewa ƙasa tana hannun 'yan sari, ana shan wahala. Ok, idan dan Allah kake yi ba wai dan aljihunka ba, ka yadda zaka iya rasa komai, zaka iya batar da komai domin biyan bukatan Arewa, me ya kamata ka yi? Da ni da kai duka da mai kallo na, in zaka tsaya tsayin daka ka faɗi gaskiya ka ajiye son zuciya, ka san da cewa Kwankwaso da ya ware da shi da Peter Obi, Atiku ya ware da shi da Amaechi, babu wanda a cikin su zai iya kawo ƙasan nan, sai dai ku ɓata ƙuri'a, jam'iyyar da kuka ce ba ku buƙata ita kuma ta samu damar ta yi nasara. Amma Kwankwaso, idan Arewa ce a gabanka, ka yadda cewa idan kuka haɗa kai da kai da Atiku da shi Peter Obin da su Amaechin, in dai a jam'iyya guda ɗaya kuke, wasu a cikin ku su yadda cewa sun yadda Dan arewa suke yi, ba su buƙatar mukami, za su mara ma wane da wane baya idan sun ci a tsaya a haɗa kai a ceci ƙasan. Ba za ka ce za ka ware jam'iyyar ka ba. Simple misali, a zaɓen da ya gabata, wannan shine result ɗin zaɓe. Ga abin da Kwankwaso ya samu, ga abin da Peter Obi ya samu, ga abin da Atiku ya samu, ga abin da Bola Ahmed Tinubu ya samu, ya winning ɗinsu. Tsakani da Allah, idan ka ɗauko iya ƙuri'an Peter Obi ka haɗa da na Atiku, in suka kawo wannan ƙuri'ar kaɗai ba su yi winning ɗin APC ba. Ok, Kwankwaso, ka ce arewa ce a gabanka da kai da su Peter Obi. Kamata ya a wannan jam'iyyar da kuke ku zauna, in jam'iyyar ce ke da matsala, ku haɗa kai da su Atikun gaba ɗaya ku koma wata sabuwar jam'iyya, ku zauna a teburin sulhu, ku ce to ba za ku rabe ba, kun yadda a ku naɗa Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban ƙasa, Atiku ya zama mataimaki, Peter Obi ya yi haƙuri, ko kuma a'a, Peter Obi ya zama shugaban ƙasa, Atiku mataimaki, Kwankwaso ya yi haƙuri. Ku dai duk wanda za a tsayar a cikin ku, tunda ku kun haɗa kai kun yadda ku ne mutanen kirki, to kowa ya iya sadaukar kowa kujeran. Ku dai damuwar ku a ceci ƙasan. Amma da ke ƙarya ne, kowa interest ɗin shi yake karewa, kowa muradin shi shine. Yau gashi kun raba jam'iyya, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Kai kuma Kwankwaso, kai da aka gama cewa baka sallar la'asar, suwar kal su dan baban Gawuna suka gama cewa baka sallar la'asar, baka kaza, muka samu kokonto wajen addinin ka, kuma ka ƙara ɗauko arne kace zaka haɗa kai da shi. Kaga yanzu kawai ticket ɗinku shine Kirista Kirista. Ƙarya ne wani ya zo ya ce maka wai ticket ɗin su wannan wai Kirista Muslim. Ƙarya ne. Duk mutumin da a cikin salloli guda bakwai baya ɗaya kafiri ne. Kuma su ɗan baba suwar kal su suka ce baka sallar la'asar. Kwankwaso baya kishin arewa, ƙarya yake. Tuka manyan motoci ko ƙananan motoci idan suka je cikin 'yan Biyafaran nan suke kashe mutanen mu, sun ɗauke mu dabbobi, sun ɗauke mu akuyoyi, ba ma su ɗauke mu mu 'yan adam ba ne 'yan uwansu. Amma mutumin da yake jagorantar su, Peter Obi, bai taɓa fitowa kai tsaye ya nuna wa duniya cewa ya barranta kanshi da wayannan mutanen ba. Hasali nan wannan mutumin da yanzu aka yanke masa hukuncin kisa a matsayin shi wanda ya ci amanar ƙasa, Nnamdi Kanu, Peter Obi bai taɓa fitowa ya barranta kanshi da wannan mutumin, ya ce ba dan uwansa ba ne, ko kuma ya ce abin da yake ba akan daidai ba ne. Amma yau sai ga 'yan Kannywood ga su nan sun buɗe ƙungiya za su yi tallan Peter Obi. 'Yan Kwankwasiya ne. Duk wanda ya san Kwankwaso kuma ya san yanzu yana tare da Peter Obi, shi zai masa mataimakin shugaban ƙasa. Kai tsaye in ka tayi talla kai saka ce a zaɓi Kwankwaso ne, baka ce a zaɓi Peter Obi ba. Kai tsaye Peter Obi zaka tallata. Kafin ma ka kira sunan naka jagoran, dole sai ka fara kiran sunan Peter Obi. Kun ga 'yan Hausa Film sun ware kansu, wasu daga cikin su za su tallata mana Peter Obi. Na rantse da Allah, da in tallata Peter Obi ko in zaɓi Peter Obi, gwara Tinubu ya yi shekara 8, in ya gama ya ba shi yayi shekara 8, bayan shi ya gama ya ɗauko ɗansa ya bayi shekara 8. Wallahi gwara bai rabe ya kashe inda Inyamuri ya kashe. Ka gaya min inda Inyamuri yake son Bahaushe a duniya. Jama'a, wasu daga cikin 'yan Kannywood sun buɗe ƙungiya wai Kannywood Forum, kuma ƙungiya ce da za a tallata Peter Obi. 'Yan Biyafara kai tsaye wai yau a Najeriya a rasa inda za a buɗe wata ƙungiya ta tallan Peter Obi, wai sai a jihar Kano, jihar Musulunci. To tsaya, zan ga yadda za ku fara buga poster ma kuna ɗora mana Peter Obi akan titi. Zan ga yadda za a yi ɗan arewa ya iya buga postan Peter Obi, musamman jihar Kano, ya ɗora postan akan titi. Za mu gani. Ku zo ku yi tallansa.